Kan yadda ake yanke hoto. Yanda za ka yanke hoto a cikin Adobe Photoshop wannan kenan 7.0. Bayan ka buɗe shi, za ka jira shi ya gama, me ake ce masa, booting ne ko me za a ce, searching ko za ka jira shi ya gama yin searching. Idan ka jira shi ya gama searching, za ka ga yana nuno ma initial wata ya ce da sauransu. Sai ka jira ya gama searching, reading font. Yana ɗan ɗaukar lokaci ne kafin ya gama searching. Yauwa, to yanzu ya gama searching, sai ka shiga file. A nan za ka ga open, inda za ka ɗauko hoton kenan da za ka yanke, ko kuma sai ka koma ka yi double clicking kawai akan desktop, akan gurin shi wannan ɗin. Amma mafi dai hanya dai wadda take standard shine za ka shiga file, sai ka yi open. Idan ka yi open, sai ka je ka nemo hoton da kake ganin cewa ya kamata ka yanke shi. Misali, sai mu ɗauko hoto wanda zai mana sauƙin yankewa shaf shaf mu gama yanke shi. Sai ka ɗauko wannan hoton, sai ka yi clicking a kansa. Da farko sai kake son ka yanko wannan hoton ya zama shi kaɗai ka yanke shi wannan hoton. Farko za ka koma kan background wajen layer kenan, sai ka yi right clicking a kanta, sai ka yi duplicate. Da can yana kulle, kamar yanzu za ka buɗe shi kenan. Da can gurin a kulle yake, don haka ba abin da za ka iya yanka a jiki ko ka yi amfani da shi. Amma idan ka koma kan layer ɗin, ka yi right clicking a kai, sai ka yi duplicate. Kana yin duplicate, sai ka danna OK. Kana danna OK, zai rabu gida biyu, ɗaya a buɗe, ɗaya a rufe. Sai ka goge wanda yake ainihin naka ɗin, wanda yake a rufe, sai ka sa yes, sai ka goge shi. So wannan shine wanda za ka iya amfani da shi. Sai ka ɗauko abin da ake ce mai zoom tool, abin da ake zooming, sai ka yi zooming ɗin abin da za ka yanke ɗin. Misali, wannan hoton za ka yanke, sai ka tafi kan pen tool, shine abin da ake yanke rubutu da shi. Duk da dai akwai waƴansu waƴanda ba dole sai da shi za ka yanke ba, kamar shi wannan wanda ake ce ma lasso tool, wanda bayan shi akwai polygonal lasso tool, akwai magnetic, duk shi ma su ma ana yanke su. So yanzu za mu yi using da shi wannan pen tool ɗin. Sai ka tsaya ka lura sosai wajen yankewa ɗin, wajen yanke hoton, saboda iya yanayin natsuwarka wajen yankewa, iya yanayin kyau ɗin da hoton zai yi da kuma yanayin yanda zai nuna cewa ɗin abun wanda ya yanke ɗin professional ne. Sai ka danna shi haka, sai ka bi shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Kuna gani ai. Sai kana yi kana matsar da shi wannan ɗin naka hoton, saboda in ka zo ƙarshe dole akwai buƙatar ka yi ƙasa da shi saboda ya baka. Sai ka koma. Idan akwai tambaya, za a iya yin magana ta cikin comment box, inda za a iya yin magana ta comment, ta yanda in sha Allahu idan mun fuskanci abin da ake tambaya za mu iya ba da amsa. Da abu ne wanda karatu ne online. So duk tambayar da kake fatan yi, za ka yi ta ne online. Sai mutum ya lura sosai wajen yanke rubutun. Shi kuma idan ka saɓa namba, ma'ana ka saɓa gurin da za ka yanke, so za ka danne control ne, sai ka danne daidai wajen area, sai ka matsar da shi kamar yadda kuka ga na yi haka. Sai ka daɗa yin ƙasa.
Yawwa, kun ga har mun zagayo. Yawwa, kawai sai ka haɗe shi da shi wanda ka fara ɗin kamar haka. Farko idan kana son ka yi cutting ɗin shi abin da ka wannan, zaɓi biyu ne: za ka iya cutting, za ka iya copy. Farko dai yanda za ka yi kai highlighting ɗin abin har ya baka damar copy ɗin, za ka danna Control, sai ka danna Enter. Control na jikin keyboard ɗinka da Enter. Kun ga ya fara jujjuyawa, alamar zai iya yanke kansa kenan. Sai ka ɗau cursor ɗin naka ka koma kan shi wannan rectangle merge ɗin. Ma'anar tafiya kan rectangle merge, idan kai right clicking a haka da shi wannan abin da ake yankewa ɗin, so ba zai nuna ma komai ba. Amma idan ka koma right ko ka yi clicking akan wannan, kun ga ya in kai clicking akan shi wannan rectangle ɗin, kun ga ya sauka daga kan shi wannan wanda kake yankewa ɗin, ya koma kan shi a wancan. Za ka iya yin right clicking yanzu a gurin saboda cutting za ka yi, za ka iya yin copy, za ka iya cutting, copy, cutting. Misali mu yanzu cutting muke son. To yanzu ka yi cutting, idan ka duba kan layers ɗinka za ka ga abu guda ɗaya ya ƙaru. To wannan hoton ne ya ƙaru, sai ka yi zooming back ɗin shi. Shine za ka yi amfani da right clicking, zai nuno ma fit on screen. Kawai sai ka koma. Kana komawa kawai sai ka je ka hau daidai kan hoton. Kun ga ya fita. Wanda yanzu kana da ikon ka juya shi yanda kake so, za ka iya ƙara mai girma ko ka rage shi ta hanyar amfani da Control T. Shine kamar highlighting kenan, Control T. Sai ka danna Shift da Alt. Shine zai, idan ka danne Shift da Alt sai ka danna clicking, shine zai baka damar ka yi buɗe hoton naka ko ka rage shi. Kun gani? Wannan shine yanda ake yanke hoto. Kuma hoto ba iya irin wannan ba, kowane hoto ne in dai za ka yanke shi ta haka za ka yi amfani ka yanke shi hoton. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna liking, sannan ku danna share. Mun gode, mun gode sosai.